Alhamdulillah, yan uwa, a taƙaice abin da ke cikin huɗuba a yau, ganin nan da 'yan kwanaki ko sati da ya gabata mun yi bayani magana ta wannan shekara ko harkon shekara ko ƙarshen shekara. Yan uwa, al'amarin hijira wani abu ne wanda za a ce hijira hijira, ba kowa ba ke kawo aka me wannan hijira. Yan uwa, hijira wani tarihi ne mai girma a duniya wanda duniya ba ta taɓa mance wannan tarihi, kuma dole ya canza tsarin duniya wanda kowa ya yarda da haka, da musulmin da kahurai, kowa ya yarda yanda hijira ta canji a duniya. Abinda kuma ba sabo ba a yanda wannan manzo da Allah subhanahu wata'ala ya aiko, tabbas wannan hijira barin Makka zuwa Madina shine babban canji a tarihin duniya. Da haka yan uwa, wannan al'amarin hijira, tun da cewa annabinmu ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya wannan hijira, kuma akan wasu dalilai na daga kalmar Allah da rungumar addinin Allah da tabbatar da addinin Allah ya sa ya wannan hijira daga Makka zuwa Madina. Da haka yan uwa, kenan ya kamata musulmi ya koma baya ya karanci, ya gaci musulunci a Makka, yaya ya taso, kuma me dalilin hijira, kuma me ya wakana a bayan hijira. In tabbas akwai tarihi na ba da rai da dukiya da lokaci don taimakon addinin Allah. Yan uwa, kayan mu shiga kai tsaye kan maganar hijira, mu koma baya mu ga yaya aka shin wada wannan hijira. Yan uwa, mu ga ba da kai na Ansar kayan mu zo kan almuhajirun, ma'ana mutanen Makka. Ma'ana Annabi sallallahu alaihi wasallam yana garin Makka yana kira, iya kira tsawon shekara 13. Ya yi wannan bakin iya shi dare da rana, lungu-lungu ya bi. Allah subhanahu wata'ala bai kaddara mutanen Makka ba duka sun imani, ‘yan kaɗan, ‘yan jama'a kaɗan wanda ake gallazawa, a kashe wani, a ba wani kashi, a ɗarme wani, haka dai suke rayuwa a garin Makka. Bayan dai kisa doguwa sun je Habasha, an dai yawo, ƙarshen al'amari dai wannan gallazawa wanda aka ci gaba da su a Makka. Daga can Ansar sun zo Makka aikin na haji da ake kasan tun jahiliya ma akwai aikin haji, ba musulunci kashi ba, musulunci gyara ya kawo, ya tabbatar da aikin haji yadda Ibrahim ya kawo shi. Kenan wannan Ansar sun zo garin Makka, sun gamu da Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin garin Makka a lokacin aikin haji, yana bin runwa runwa yana kira, man yu'ini hatta uballigha risalata rabbi, wa zai kama mini in isar da saƙon Ubangiji? Iya cikiya, iya bin runwa runwa ta baƙi wanda suka zo aikin haji. A lokacin nan Ansar suna da labari wajen Yahudawa cewa akwai wani za a aiko shi a ƙarshen zamani, za mu game da shi mai yaƙe ku Ansar. Wannan magana Yahudawa ce suke wa Ansar. Ansar jin wannan magana ya suka gano wannan shine kenan annabin da zai zo a ƙarshen zamani, kenan gwanda mu riga ma Yahudawa bin shi. A nan 'yan jama'a kaɗan ta Ansar suka yi imani da shi, kuma annabi ya gama su da Mus'ab bin Umair. Mus'ab bin Umair an ce shine a tarihi shine horkon ambassador musulunci a waje, shine horkon wakilin musulmi a waje. Mus'ab bin Umair da Allah ya taimake shi ya je Madina, kisa ce doguwa, ya yi kira, ya yi kira, Allah ba shi karbuwa. Mutanen Madina da yawa, manya-manyan Madina sun karɓi Islam da kan cewa za su taimaka ma addinin Allah. Yan wada bayan ɗan lokaci wa'annan ansarkin da ake magana da mutum 12 ne suka je. Yanzu kamar yadda Jabir bin Abdullah ke labari, wannan ruwaya ce Imam Ahmad ya kawo wannan ruwaya. Jabir ke cewa muna garin Makka, sun musulunta, suna da imani. Suka ce kai, ranar aka yi shawara, an yi wani abin zai yiwu, muna nan cikin iyalanmu, cikin nutsuwa, cikin nishadi, manzan Allah a Makka iya gudu, iya bin duwatsu, iya laɓewa, iya tsoro, ana tsoratar da shi, muna nan cikin aminci. To wallahi bai wa dole a sake shawara. Nan ne dalilin sake shawara, a yanzu kun za a yi mu je mu iske shi, mai ba shi gayyata cewa tun da can akwai gallazawa, ai ya shan wahala, su zo nan za mu karɓe su kamar gidansu. Ya ce wajen mutum 70 aka shirya tawaga ta Ansar da cikin layin zuwa aikin haji da ake na jahiliya, amma su ga abin da ya kai Ansar su iske Annabi sallallahu alaihi wasallama, su mishi mubaya'a cewa ya zo Madina. Zuwan su kenan, ce mun je a lokacin nan ba sa iya magana kai tsaye da shi. Suka yi magama Aka ce mu gamu cikin dare cikin Shi'abul Aqaba. Aka ce mu gamu a wuri kaza can dare in yayi an yi barci, mu gamu a can ya Rasulullah. Aka gaya ma dukkan Ansar wanda aka yi rindibin da su. Shikenan can ta dare yayi ba ma iya ta duka mu ta yi. Ce mutum ɗaya kamar Musa sai zage cikin jama'a shi, mutum biyu su zage, haka muka silalewa cikin jama'a a aikin haji, a aikin haji wannan yau kana. Yace sai muke silalewa cikin dare, wannan ya zo mutum ɗaya, mutum biyu, nan dai muka haɗu mu duka wajen 70 cin wannan a wuri guda cikin dare. Yace ta an jima sai ga manzo Allah ya zo shi da Abbas. Abbas ne a lokacin nan. Abbas bai musulunta ba, amma ganin mutum da naka kare ɗan ɗan uwa, Abbas ya manzon Allah ka aje a yaudare shi. Ya zo da shi bai imani, a lokacin bai imani. Da ya zo ya ce a lokacin da ya kalle mu, ya ga wani canji dan ya ga diyaran mana bai san sa ba. A nan dai manzon Allah ya ce mata, yanzu abin za ku mana mubaya, mubaya akan me? Ce za ku mana mubaya akan za ku taimake ni, za ku kare ni yanda kuke kare ɗiyanku da dukiyarku, yanda za ku kare kawunanku, za ku kare ni, kuma za ku mun da'a cikin umarni, za ku mun da'a cikin hani da na muku. Dukkan dai dokoki na mubaya ya gitta musu. Jabir ce mun tashi za mu mai hannun mubaya, sai As'ad bin Zurara ya ce a he riƙe hannun manzon Allah, ce riƙe hannun shi, ya ce ku tsaya. Ya ce a lokacin nan As'ad bin Zurara iya cikin matasa na Ansar, ya ce ku tsaya, zan gaya muku wannan abin da za ku yi na mubaya wani abu ne wanda ku san da matsayin shi. Za ku ja adawa ta duniya, za ku rabu da Larabawa, za a muku taron dangi, don ku san yaunin abin da za ku ɗauka. Imma ku yi haƙurin abin da zai biyo baya, ku samu sakamako a wajen Allah, ko idan ba za ku iya ba, kar ku ɗauki abin da ba ku iyawa, tsoro ya hana ku, kuma gwanda shi ne uzurinku a wajen Allah ba ku iyawa, da ku ɗauki abin da ba ku iyawa. A nan suka ce, ya Sa'ad, amit ana, ɗauki hannunka. Kenan sun yarda da hakan, za a yi haka. Suka miƙa hannu, suka mishi mubaya akan ɗa'a cikin daɗi da wuya, badawa akwai ko babu, duka dai abin da ake nema na mubaya'a suka yi mubaya'a. A ce, in kun yi wani mubaya'a, kuna da alƙawalin aljanna a wajen Allah. ‘Yan wa akan haka, asali kenan, manzon ya sa hannu da su suka yarda cewa zai koma Madina su ɗauke shi a matsayin baƙo na musamman don a taimaki addinin Allah. Ganin a nan an ƙare wannan magana, Jabir ce sai Abbas ya dibe mu. Ya ce waɗannan huskoki duk ban san su ba, ya san mutanen Ansar. Ce ina gano duk yara ne, yara ne matasa, bai ga dattijo ba, duk yara ne. Haka take, mahiyar su suka yi a wancan zamani. Yan wa a taƙaice dai ce an yi wani mubaya. Yan wa na kawo kisa ta Jabir bin Abdullah cewa mu san cewa kenan hijira, shirya hijira ya taso daga Madina. Dan can ne aka shirya komai da komai, kurin ya je gida. To kon daga nan kuma shi na karanta ayar Alƙur'ani inda Allah subhanahu wata'ala ke magana cewa idan ku mutane, nan magana ta komo gida, ta komo Makka. Allah iya magana ga Qurayshawa cewa idan ku ba ku taimake shi ba, to Allah ya taimaki annabin shi. Lokacin da ya huta daga garin Makka, ‘yan wa manzon sallama ya bar garin Makka duk da cewa gari ne da yake so. Wannan yawa ya wakana tun lokacin wahayin harko da aka mishi. Lokacin da bai san ba mai wani hali ne ke ciki, bai san matsayin manzanci ba, ya ne manzo ne ko mene ne. Ya je wajen Warqa bin Nawfal, dan uwan Khadija. Warqa shi manzon labarin cewa wannan abin da ka gani, bayan ya gaya mai irin yanda ya ga Jibril, irin abin da aka bi na Iqra. Sai Warqa, a lokacin Warqa malami ne na ahli kitab, ya karanci Injil, ya san ilimin addini. Yadda manzon ya siffanta mishi yanda ya ga Jibril, ya ce wannan mala'ikan da ya zo wa Musa ne ya zo maka. Don haka kai za ka bayyana, kuma ƙarshen al'amari mutanenka za su kore ka. To duk bayani da manzo Allah ce, aw mukhrijihum, annabi ce ni yanzu za a hudda da garin Makka, iya mamaki a matsayin shi a Makka, dan dangi mai matsayin amin, ya ce ni za a hudda daga Makka. Ya ce haba, ba kai ba, duk wanda ya zo da irin abin da ka zo da shi za a mai adawa tabbas. Ya ce ina fatar Allah taimake ni, ina tsaka ƙarfi lokacin bayyanaka in taimaka maka. To in he ga wannan abin da manzo Allah yake mamaki, he ga shi yanzu ya wakana.
Allah subhanahu wataala ke ba da labarin cewa lokacin da suke kulla makirci, an yi zama cikin Darun Nadawa, ya za abin ya ishe su, duk abin za su sun matakai ya ƙi fasawa, amma Abu Talibin ya ƙiya. Yanzu an zo an yi shawara a asambulan Qurayshawa cewa ya zami da shi. Shin shawara Allah ya ce imma a ɗarme shi har ya mutu, imma a kashe, imma a kore shi. A wannan shawarar gaba ɗaya na a ɗarme shi, na a kora, a kashe, aka ɗauki guda ta magana a kashe shi kurin. An yi shawara ga dukkan sauran ƙabilu wanda ba su cikin Banu Hashim, a gama kowa ya kawo ƙato majiyan ƙarfi, mu je cikin dare gaba ɗaya mu mai zama guda. Mun san Banu Hashim ba sa iya adawa da dukkan Larabawa. Haka aka shirya, suna wannan shirin, Allah ya wani shiri. Allah ba manzon shi labari abin da aka kulla, amma cikin dare Allah ya ba manzon Allah ya huta cikin dare, ya ɗauki ma'ana hanya ta hijira, ya bar Sayyidina Ali a cikin ɗakin a gidan da yake. Suna ƙowa sun zo, kuma hikimar Allah, sun zo sun taru suna jiran shiga. Kuma ga manzon Allah ya hutu, amma Allah ya ba sa ganin shi, ya bi ta gabansu ya huce, ya huta, ya kama hanya ta zuwa wannan kogo da Allah ke ba da labari, idan ku ba ku taimake shi ba, Allah ya taimake shi. Lokacin da kahure suka hudda shi, ɗan wannan ruwaya bayan ya huta, ya kalli Makka, ya ce, ya Makka, ke ce mahi soyuwar gari a wajen Allah, ni ma ke ce mahi soyuwar gari a wajena. An ba na ma an kore da ban huta ba, ke annabi iya san Makka dole ya barta don taimakon addinin Allah. Allah ya ce, Allah ya mai taimako a lokacin suka cikin kogon dutse, shina su biyu, shi da abokin shi, lokacin da Abubakar ya tara hankalin shi. Iya, domin sun Qurayshawa sun biyo baya, bayan sun sa raƙumi 100. Duk wanda ya ga manzan Allah da Abubakar, duk wanda ya kasu iya da raƙumi 100, ko da rai ko a ɗarme. Haka suka ba suka wanted, raƙumi 100 gare ka, ka kama Muhammadu ko Abubakar da rai ko a mace, kana raƙumi 100. Ɗan wani cikin nan cikin Sahih Bukhari, akwai Suraka. Suraka ya samu wannan labari na sa raƙumi 100. Iya cikin garin shi, iya cikin matsiga ana hira. Sai ya ji labari an ce ai ga wasu mutum biyu akan raƙumi suna tahiya. Sai ya gano manzan Allah ne, shi kuma an sa wanta da raƙumi 100 dan shi kaɗai ya ci wannan kwantarakin. Da rabon zai imani. Sai ya ce kai ba shi ba ne ba, wannan na san su waye. Shi kuma dai wasa da hankalinsu ne, kan wanda ya samu sai shi, ce kai wannan shirme ne, ba su ba ne, wasu na san su. Sai ya laba ba a hankali ya huta. Ya bin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, iya bin bayan su da irin matakai da ya ɗauka. Shi da Allah gwada mu aya, he ya kai gare su, kurin ƙasa sai ta kama ƙwabrin dokin za mu ce ko ƙwabrin sai ta riƙe. Cikin ƙasa ya shiga, in yayi ya ce da Allah ku bani, ya musu magiya, ƙasa ta gudo shi, sai da su uku. Ƙarshe da ban Allah da ya imani ko, kenan wannan akan hanya ne. To a cikin wannan kogon dutse, cewa Qurayshawa sun biyo baya, kuma wallahi sun zo inda suke, sun zo saman dutsen, sun kawo ma kogon. Manzon Allah ya ce ma Abubakar, ce wannan, Abubakar ya Rasulullah, wannan inda za su diba ƙasar ƙaho su, wallahi sun gamu. Inda su kula sun kan ganin mu za su. Shi annan Allah ke cewa Allah ya taimaki manzon shi da wata runduna wanda ba kwa gani. Allah ya sanya kalmar kahure kaskantatta, irin kalmar zuwa sama. Na me yanwa a cikin kissa ana cewa tarihi wai tautau suka gani da tabara, wannan shirme ne, kwashe-kwashe ne, babu ruwaya ko mai rauni illa kirkira-kirkira. Allah ne kurin ya kare su. Allah shi ta nasin Qur'ani, muka sanya, muka aika wata runduna wanda ku ba kwa gani. Kenan Allah ya ba su kariya ta musamman har suka isa zuwa Madina. Dan wannan shine kenan asalin hijira, tashi da garin Madina. Nan manzon Allah sallama ya huta, yanzu me ya saura? Allah ya sha da kuma hijira yanzu kuma dole mai imani daga Makka, dole din mai dama ya a gama a Madina da mai yan uwa. Wannan shine dan ba na tarihi wanda yan uwa dole duk mai karanta tarihi dole jinjina masahabbai, ya karrama sahabbai, yanda wa'annan bayan Ansar, mutum ya karanta yan kan tarihin Ansar da suka taimaka ma addinin Allah, ya karanta tarihin muhajirai wanda suka bar dukiyarsu da ƴan uwansu da komi suka koma Madina don taimakon addinin Allah, wanda su ne na karanta ayar inda Allah subhanahu wata'ala ke cewa wa'inda suka taimaka ma addinin Allah, suka ciyar da dukiyarsu, suka ba da rayuwarsu kahin ma'ana ƴan baya, kira ƴan farko, Allah ce ba sa zauwa ɗaya ga duk wanda ya biyo bayansu, Ko ka yaƙi, ka yi jihadin, ka ci dukiyarka, Allah ce ba kwa zawa ɗaya da su. Duk da cewa Allah ma kuna mai imani alƙawarin aljanna, amma wannan ƴan farko su ne a gaba. Haka ƴan wa dole mai san ƴan wa ka san me sahabbai suka yi da ansar, ka karanci tarihi, zai baka ƴan wa kuzari na taimaka ma addinin Allah, na ba da dukiya, da ba da rai, da ba da lokaci don taimakon addinin Allah. Kuma ƴan wannan rayuwa muna magana sun wuce ƴan wa ko a yanzu kowa addinin Allah a buɗe, kuma taimakon addinin Allah a buɗe, ƴan wa kowa a buɗe. Yau akwai inda suke cewa musulmi ne ma ba san ba arwalla balle sallah, ba san ba me Allah, amma suna karɓar su musulmi suke, ba sa addinin kiristanci. Har yawa kenan wajibi a kanmu duk wani mai dama da ƙarhinka da dukiyarka da shawararka, kai ma ka shiga layin taimakon addinin Allah, saboda wajibi ne. Wannan addinin Allah ya bar mu ne iya kallon mu, me muka ma addinin shi, ko ka yi ko baka yi ba za ka mutu. In dukiya ce ko ta ƙare ko ka barta, in ƙarin rayuwa ce gaba ɗaya, in ma baka mutu a jin yaƙi ba ka mutu a gida. Za ka yi maka ne mu yi ƙoƙarin taimaka ma addinin Allah da bakin abin da Allah ya ba mata kowane ɓangare, ta dukiya, ta ilimi, ta ƙarhinka, ta shawararka. Dan wa addinin Allah iya nan kuma na kowa ne, kuma kowa abu ne, gwalgwadon taimakonka gwalgwadon ladanka. Sai wa Allah zai baka lada gwalgwadon abin da kai. Dan wa yau akwai ƙauyen da ba me na da'awa. Yau misali ka je ko ka taimaka ko da kuɗinka a je a kiraye su a taimaka a waɗa addinin Allah. Wala a wannan garin kana da kamashin ta tashin kiyama. In me kai aka da kuɗinka da dukiyarka ko da shawararka, wala wannan garin yau akwai garuruwa da yawa ƴan uwa suna nan sai kuma suna buƙata. Illa a wani buƙata akwai buƙata, amma kuma dama kaɗan ce. Muna fata kuma magana wani addini dai namu ne gaba ɗaya, addinin Allah na kowa ne. Muna fata Allah taimake mu akan taimakon addinin shi.